أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'a Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala makaɗaici abin godiya wanda ya kuma haɗa mu a sabon shirin Hanyar Sanin Allah. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana ƙoƙarin ya kama hannayenmu mu tafi ga hanya ɗoɗar wadda za mu san Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wato buƙatuwar ɗan adam game da sanin Allah ta fi buƙatuwarsa a kan ci da sha, wallahi. Haka malamai suke faɗa kuma haka ne. Buƙatuwar ɗan adam ga sanin mahaliccinsa ta fi buƙatuwarsa ga cinsa da shansa. Ci da sha wani abu ne daban, abinci ne na gangar jiki. Sanin Allah mahalicci subhanahu wa ta'ala abinci ne na zuciya, abincin ruhi ne. Ba abincin ruhi, abincin gangar jiki ba shi da wani tasiri. Babu abincin ruhi, gangar jiki za ta ji a jikinta. Babu abincin ruhi, gangar jiki za ta zama kangarwa. Sannan kuma mutum zai kasance kamar dabba, bal sai ya wuce dabba, saboda dabba ta san mahaliccinta. Amma ita ba a yi mata, ba a ɗora mata wani takalif ba, ba wani abu da aka ɗora mata na wajabci. Saboda haka sanin Allah subhanahu wata'ala, ‘yan uwa, dole ne, dole ne, dole ne, wajibi. In mutum bai san Allah ba, ba zai iya bin sa ba. Idan mutum bai san Allah ba, ba zai iya son sa ba, irin san da Allah yake so a yi masa, irin san da Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana mu yi wa Allah, ya koya mana muka gani a wurin shi. Mutum ba zai yi wa Allah irin wannan so ba, sai dai ya cakuɗa, subhanallahi, ya cakuɗa fitintunu daban-daban a wurin sa wai shi so ne. Haka ma idan mutum bai san Allah subhanahu wata'ala ba, ba zai iya jin tsoronsa ba. Ko ya ce yana jin tsoronsa, magana ce ta fatar baki, ba ta kai zuci ba. Da haka sai ka samu ma'ana mafi yawan mutane, mutane masu yawa da suke ikirarin suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, aikinsu yana bayyana, sai ka ga sun ƙaryata kansu. To don haka ‘yan uwa, kada mu yi wasa da hanyar da za ta kai mu ga sanin Allah subhanahu wata'ala. Kuma a kullum kamar ina maimaitawa cewar abin da malamai suka tabbatar, mafi girman hanyar da za ta kai ka kasan Allah shine ka san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Wannan shine tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗora mu akai. Da haka wannan shiri muna kan wato hanya, Allah ya ɗora mu akan hanya ɗoɗar insha Allah, wacce za mu san shi, mu so shi da gaske, mu bi shi da gaske, mu ji tsoronsa da gaske insha Allah. Muna masu imani da shi, mu rayu duniya lafiya, Zuciya hankali ya kwanta, zuciya ta yi sanyi, ko da gari yana cin wuta to zuciya za ta yi sanyi. Hankali ya kwanta, mutum ya san me zai yi wa kansa gata game da abin da zai samu a lahira. Ma'ana me mutum zai yi wa kansa gata na game da tanadin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, kamar yadda wancan sati na ce insha Allah a sabon shiri zan yi bayani akan sunayen da muka karanta su. Wato kafin mu nisa ina so sai ne bayani akan cewar yaya mutum zai yi ibada da su. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cikin suratul A'raf aya ta 180, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana faɗa mana, yana shaida mana a harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewar kuma Allah yana da sunaye mafiya kyau, don haka ku roƙe shi da su. Allah ya sanar da mu cewar yana da sunaye mafiya kyau, mu roƙe shi da su. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama cikin abin da yake cewa, wato lafazin ku roƙe shi da su sai ce addu'a kenan. Addu'a kenan, wato addu'ar da ta haɗa da bauta da kuma roƙo. Akwai addu'a ta bauta kamar yadda na faɗa ta a baya, akwai kuma addu'a ta roƙo. Saboda haka sunayen Allah subhanahu wata'ala ana ibada da su, sannan kuma a roƙe shi da su. A yi ibada, a bauta wa Allah da su, sannan kuma a bauta wa Allah ta hanyar roƙonsa da su. Subhanallah. Kowace buƙata ta ɗan adam, wato dukkanin buƙatar da ɗan adam yake da ita, to akwai suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala mafiya kyau, wato sunan da ya dace da wannan buƙata ta ɗan adam. Don haka idan mutum ya tashi yana so Allah subhanahu wata'ala ya biya masa wannan buƙata, sai ya ɗauki sunan da yake da dangantaka da wannan buƙata tasa, sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da wannan suna, wato ya tawassuli da wannan suna, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya biya masa wannan buƙata tasa. Kun ga wannan yana daɗa nuna mana kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala a ayyukansa. Allah subhanahu wata'ala shi ya halitta, sai kuma a cikin rahamarsa da karamcinsa shi shi kaɗai ya halittarsa. To buƙatuwar halittarsa gare shi tana nuna shi ne mahaliccinsu shi shi kaɗai. Don haka ma yana da sunaye da sifofi, yana da sunaye mafiya kyau da siffofinsa maɗaukaka tsarkakakku. Don haka kowace buƙata da abin halittarsa yake da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffantu, subhanallahi, da siffar da zai biya masa wannan buƙata. Mun fahimta? Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kafatan ɗinsu, kowane suna a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, idan buƙata ta bujiro wa ɗan adam, to akwai sunan da zai ɗauka ya tawassuli da shi, ya yabi Allah, yi wa Allah kirari, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa wannan buƙatar tasa ta tasa. Da fatan mun fahimta. To sunan da muka fara yi shine Allah, wanda na faɗa muku shine shugaba, wato shugaban sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, domin ma'anar da ya ƙunsa ita ta tattare dukkanin ma'ana, dukkanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin sa suke. Subhanallah, wato ya ƙunshi dukkanin ma'anonin sauran sunayen Allah subhanahu wa ta'ala.
Da haka sunan Allah subhanahu wa ta'ala wanda kowane harshe ya riga ya saba da shi, ibadar da mutum zai yi da wannan suna shine ibada ba ta roƙo ba, ibada bautar da zai wa Allah da wannan sunan shine ya bauta wa Allah shi shi kaɗai ba tare da ya tara shi da wani abu ba. Domin ma'anarsa shine babu wanda ya cancanta da bauta sai shi. Haka ne. To don haka ibadar da mutum zai yi da wannan sunan shine ya tsarkake bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai. Dan ibada kuma ta addu'a, lokacin da mutum ya tashi tawassuli da wannan sunan, to zai kira wannan sunan ne ya roƙi Allah subhanahu wata'ala abin da yake so. Kamar yadda yana daga cikin addu'o'in Annabi mu alaihi salatu wasalam, in muka duba barjak iya ganin idonmu har ma ido ya gaji, in dai addu'o'in Annabi alaihi salatu wasalam ne, za mu ga yana cewa Allahumma, Allahumma, yana tawassuli da wannan sunan yana roƙon Allah subhanahu wataala. Da haka wannan shine yadda bawa zai mu'amala da wannan suna ta ɓangaren bautarsa ga Allah, sannan ta ɓangaren bauta ta ma'ana bauta da kuma ta ɓangaren bautarsa ta roƙon Allah. Saboda addu'a ibada, addu'a huwa ibada, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa. Sannan sai sunan Allah azza wa jal al-Khaliq al-Khallaq, wato ma'anarsa al-Khaliq wanda ya halitta, shi ya ƙirƙire ta, shi ya ƙage ta, ba tare da ya gani a wurin wani ba. Komai halittarsa ne, kowa da komai halittarsa ne. Haka kuma shi yake halittar istimiraran, shi yake yin halitta, subhanallah, ba kuma wanda ya tarayya da shi akan halittarsa, babu. To ibadar da mai imani wanda ya imani da wannan sunan zai wa Allah shine na farko zai so Allah, soyayya ta gaske, soyayya mai girma za ta cika zuciyarsa ta mahaliccinsa, saboda shi ya halicce shi. Kamar yadda nake bayani a baya, ta yaya ‘ya'ya suke son iyayensu? Saboda su suka haife su. To in dai mutum zai so iyayensa don su suka haife shi, Allah shi ne a haƙƙo wanda za a fifita sansa akan kowa da komai, subhanallah, saboda Allah subhanahu ta'ala shi yi wa ɗan adam gatan iyaye, shi ya halicci ɗan adam a cikunan iyayensa. Da haka Allah shi ne a haƙo da ƙauna. Da haka ibada ta farko shine ƙaunar Allah subhanahu ta'ala a ƙarƙashin wannan suna wanda bawa zai wa Allah. Sannan bayan wannan mutum zai girmama Allah subhanahu wa ta'ala, girmamawa ta gaske, saboda wanda ya halitta ba abin wasa ba ne. Wanda ya halitta girmansa ba abin wasa ba ne. Domin idan muka duba halittocinsa, kai ɗan adam sai ka raina kanka, subhanallahi, iya raini idan ka dubi sauran halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala abin girmamawa ne, al'amarinsa abin girmamawa ne. Da haka ibadar da mutum zai yi ƙarƙashin wannan sunan, har inda ya yi imani da wannan sunan cewar Allah subhanahu wa ta'ala shine al-Khaliq al-Khallaq, to abin da zai yi bayan ya so Allah so na gaske, sanda ya shallake na kowa da komai, sannan sai kuma ya girmama Allah, ya girmama abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan wannan ibadar da mutum zai yi a ƙarƙashin wannan sunan shine yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. A al'adance ko mutanen da ba su da addini sukan bi iyayensu, saboda su suka haife su, suke ɗawainiya da su. Ko arna suna bin iyayensu, ko waɗanda ma ko maguzawa waɗanda ba su da addini suna respecting ɗin iyayensu, saboda me? Su suka haife su. Idan ku yi zamanin cewa haka ne, kamar yadda ɗazu na faɗa, mahalicci wanda ya haɗa ka da iyaye shine a haƙƙo ka ji maganarsa.
Ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari. Kuma fa subhanallah, duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai ce mu yi, maslahar mu ce, wallahi. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai ce mu bari, wallahi al'azimu, kariya ce da gata, saboda shi ya sani, da huwa alam, shi ya sani sai da ya kasance masani sannan ya kasance mai halitta. In ba ku manta ba, daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala wanda yake kunshe da wannan sunan akwai al'alim, saboda wanda bai sani ba zai iya halitta ba. Ya san abin da zai je ya zo, da haka in ya ce ka bari, ka bari, ka bari, maslahar ka ce tun a duniya, ballantana a lahira. Sannan bayan wannan ibada, a ƙarƙashin wannan suna akwai tsoro. Mutum zuciyarsa za ta cika da tsoron Allah, subhanallah. Duba da cewar Allah subhanahu ta'ala shine mahalicci. Ko dabbobi mutum ya duba, wallahi al'azimu zai kama kansa, zai kama kansa. Ɗan ƙwaro ɗan ƙanƙani sai ya hana mutum sakewa a rayuwa. Ɗan ƙwaro ɗan ƙanƙani, ko mutum ba shi da wani iko da shi in dai ba Allah ya sallata mutum akan abin ba, har ya samu hanyar da zai iya maganinsa. Amma wallahi in Allah bai so ba, ɗan ƙanƙanin ƙwaron da ido zai gagara ka gani, ɗan ƙanƙanin abu, wallahi sai gagara mutum. Idan muka duba lalurar da ta faru ga duniya 2019, corona, duba virus ne fa. Virus ido baya iya ganinsa, sai an taimaki ido da wani glasses wanda mutum zai iya ganin irin virus. Amma duba lokacin da aka yi corona, duniya sai da ta hargitse, illa man rahimallah, sai dai waɗanda Allah ya so ba za su hargitse ba. Ko ina aka kulle ƙasashe, aka kulle komai ya tsaya, tsoro ya cika zuciya, aka dinga mutuwa, aka dinga mutuwa, subhanallah. Akan me? Virus ɗin da ido baya iya gani directly. Saboda haka wanda ya san wannan, wanda ya san Allah shine mahaliccin shi, mahaliccin komai, saboda haka sai tsoronsa zai cika a cikin zuciyarsa. Ɗan ƙaramin ƙwaro, subhanallahi, sai ya gallaba mutum. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake misali a cikin suratul Hajj aya ta 78, Allah yake magana game da waɗanda suke bauta wa waninsa, suke bauta wa gumaka. Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina tad'una min dunillahi lam yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Yace wanda suke kira suke bauta ba Allah ba, ba su halicci ko da ƙuda ba, ba su halicci ƙuda ba. Wato misalin ƙuda a cikin halittun Allah, ai halitta ce ya karama, duk da cewar akwai ƙasa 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 ƙasanta, amma Allah subhanahu wataala ya misali da ƙuda, ba su halicci ƙuda ba. Wala wijtama'u lahu, ko da a ce kafatan ɗinsu waɗannan da ake haɗa Allah da su za su haɗu gaba ɗaya su yi jama'u su taimaki juna akan su halicci guda, wallahi ba za su iya ba. Mu duba, sai Allah ya ba da wannan, ya ba da wani, ya ci gaba da ba da misali. Wato ba ma wai su halicci gudan ba, wa iya yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. A ce da ƙudan zai sauka a kansu ya cire musu wani abu, ba za su iya kwata ba. Al'ada ce ta masu bautar gumaka, kunna gumaka turare, kamar yadda malam yake cewa ko yanzu ko da ma'ana ko da ƙudan ya sauka akan gunki ya cire masa wannan turaren da aka sa masa, gunki zai iya kwata? To ba gunki ba, mutum ma wanda yake harrakawa, ma'ana yake movement, idan ƙuda ya ƙwace masa abu, a faɗa min ta ina zai iya ƙwace, ta ina zai iya karɓa. Wannan shine subhanallah. Allah ba abun wasa bane.
Allah abin a ji tsoro ne wallahi. Yanzu duba subhanallah yadda mutane suka jarabta da jin tsoron aljanu. Shi kuma aljani yana nan yana jin tsoron me? Mutane kamammu waɗanda suke bin Allah. Yanda aljani yake jin tsoron mutane, da mutane sun sani da ba su ji tsoronsa ba. Amma jiyan da mutane suke firgita game da sha'anin aljanu. Aljanu halitta ne daga halittun Allah subhanahu wataala. Yanzu da aljani guda ɗaya aka bar wa da mutum ya fito, rahamar Allah ce, yanda ya tsara halittarsu da yanda suke da yanda suke aiwatar da abubuwansu, da ba don rahamar Allah ba da muna ganin su da ya zami. Saboda babu daɗin gani. To subhanallahi, da Allah ya kaddara yanzu a ce Allah ya kaddara aljani guda ɗaya ya fito kawai ya samu kujera ya zauna ko ya tsaya kawai a gari ko a unguwa ko a me, garin nan kowa sai ya bar garin nan, unguwan nan kowa sai ya bari. To baka tunanin sauran halittu na Allah. Amma mutum yake abin da ya ga dama, subhanallah. To saboda haka subhanallahi, ibada a ƙarƙashin sunan Allah Al-Khaliq Al-Khallaq za ta wajabta wa mutum san Allah, za ta wajabta wa mutum girmama Allah, za ta wajabta wa mutum biyayya ga Allah, za ta wajabta wa mutum tsoron Allah subhanahu wata'ala, sannan za ta wajabta wa mutum kwaɗayi, kwaɗayi na abin da yake wajen Allah, saboda shi halicce ka. Tunda shi halicce ka, subhana rabbi, komai zai iya maka. Halitta ce wuya, to ba ta da wuya a wurin shi. Halitta ce wuya, don haka ba wanda ya isa ya iya halitta, shi kaɗai ya kaɗaita da halitta, subhana rabbi. To saboda haka subhanallah, dole zuciya ta yi kwaɗayi, ta yi kwaɗayi wajen abin, wajen wanda ya halicce ta. To da haka ibada ƙarƙashin wannan suna zai wajabta wa mutum kwaɗayi, raja, kwaɗayi, ƙauna na rahamar Allah subhanahu wata'ala da gatansa da kariyarsa da dukkanin abin da yake wurinsa na alkhairi. Sannan bayan wannan ibada a ƙarƙashin wannan suna za ta wajabta wa mutum tawakkali ga Allah. Saboda ka san wanda ya halicce ka ya fi ƙarfinka, kuma wanda ya halicce ka shi ya halicci kowa, don haka ya fi ƙarfin kowa. To kai ɗan gata, saboda haka maza sallama al'amarinka a wurinsa. Kai ba kai kai kanka ba, baka san kanka before ba, saboda haka shi ya kage ka ya kawo ka duniya, da haka komai zai iya, to mai da al'amari a wurinsa. Fatawakkal alai, khalas, shikenan. Wannan kenan a taƙaice. Sai mu koma ga ibada kuma ta addu'a. Wannan ibada ce wacce mutum zai yi ta zuci da ta jiki a tsakaninsa da mahaliccinsa. Ibada kuma ta addu'a, idan mutum ya roƙi Allah, ya bauta wa Allah, kuma sannan ganima ya roƙa, ganima zai samu, ya roƙa a bashi kuma a bashi lada. Saboda haka sunan Allah Al-Khaliq mutum zai yi tawassali da shi idan buƙatar hakan ta bijiro. Wato mutum yana tawassali, yana mai nuna imaninsa ga wannan suna, yana mai yi wa Allah yabo da wannan suna, imaninsa da cewar Allah shi ne mahaliccinsa. Don haka lokacin da zai addu'a sai ya ikirari, ya yaba Allah da wannan, kamar yadda Annabi mu alaihi salatu wassalam a cikin sayyidul istighfar yake magana, yake cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani. Kun ga Annabi alaihi salatu wasallam yayi tawassuli da sunan Allah al-Khaliq. Aikin Allah ne, sifa ce fi'iliya ta halitta, don haka Annabi alaihi salam yayi tawassuli khalaqtani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tabbatarwa da cewar khalaqtani, kai ka halicce ni. Wani yana tawassuli. Da haka addu'o'in Annabi alaihi salatu wasallam, kamar inda na faɗa ɗazu, za mu ji yana Allahumma. In ya ce Allahumma, ma'ana ya wanda ya cancanci bauta shi kaɗai. Subhanallah.
Anta rabbi, kai ne Ubangiji na. Ma'anar Ubangiji za mu zo ne a gaba a sunan Allah Ar-Rabb. Ma'anar Ubangiji shine mahalicci, shine mai arzitawa, shine ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Anta rabbi, kai ne Ubangiji na. La ilaha illa ant, ya kuma maimaitawa, babu wanda ya cancanta da bauta sai kai. Khalaqtani, kai ka halicce ni. To wannan tawassuli ne da sunan Allah Al-Khaliq. Saboda haka sai da istighfar Annabi alaihi salatu wasallam yana wannan, yana tawassuli da sunan Allah Al-Khaliq, yana mai iqrari, yana mai tabbatarwa, yana mai nuna yardarsa da cewar Allah kai ka halicce ni. Wato a da babu ni, kai ka samar da ni. Don haka ya fara shimfiɗa da wannan kafin ya nemi gafarar Allah subhanahu wataala. Shine tawassuli. Dama tawassuli ƙa'idarsa ana yin sa ne da sunayen Allah subhanahu wataala ko da ayyuka na ƙwarai. Wannan a taƙaice kenan 'yan uwa, sai mu tafi ga sunan Allah Ar-Rahman. Sunan Allah Ar-Rahman wato mai rahma. Idan muka duba muka gani, subhanallah, kamar yadda bayani ya gabata, rahama faɗaɗɗiya yalwatacciya wacce ta game dukkanin halitta, masu biyayyarsu da kangararrunsu, musulmansu, masu imaninsu da kafiransu, kowa rahamar Allah ta game, ta ma'ana ta ji masa, tana nan tattare da shi. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. To ibadar da mutum zai yi a ƙarƙashin wannan sunan shine san Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicce ka. Bayan da ya halicce ka, yi maka providing kowane abu da kake buƙata a rayuwarka, shine Ar-Rahman. Kowace ni'ima tana ƙarƙashin rahmar Allah, ita ce rahmar. Duk wani abu da mutum zai iya rayuwa da shi, mutum ne, aljanni, dabba ce, tsirrai ne, subhanallah, duwatsu ne, duka rahmar Allah subhanahu wa ta'ala suke kwankwada, suke iya rayuwa. Saboda haka san Allah subhanahu wa ta'ala shine ibada ta farko a ƙarƙashin wannan suna. Ɗabi'a ce ta abin halitta ko in ce ta mutum, duk wanda yake kyautata masa yana so, yana san shi. To kuma idan muka duba duk wani wanda zai kyautata mana fa, Allah ne ya sa shi ya kyautata mana. To ina kuma ga mai kyautatawar gaba ɗaya, wanda kyautatawar daga wurin shi take tahowa, rahamar daga wurin shi take tahowa, ta biyo ta wurin wani. Duk wani abu da mutum ya samu na ni'ima, asali Allah subhanahu wataala shi ya rubuta masa wannan ya bashi. Sai dai kawai yana da sababi, zai iya biyowa ta hannun wancan, zai iya biyowa ta hannun wannan, zai iya biyowa ta kowace irin hanya, amma daga Allah yake. To ai so ya zama wajibi in dai mutum ɗan halal ne. Ai ko ba ɗan halal, so ya zama wajibi. Dubi kare, ɗabi'a kare, duk lokacin da ya zama dabba ne, duk lokacin da ya zama na cewar suka yi abota da mutum yana kyautata masa, ji irin alkawarin kare ga mutum. Dabba ne kare. Da haka san Allah subhanahu wata'ala ya zama wajibi, ya zama dole ibadar da mutum zai yi ƙarƙashin wannan suna kenan. Kuna fahimtar amfanin sanin sunayen Allah subhanahu wata'ala ko? Shine rayuwar, shine numfashi ga ɗan adam. To bayan kuma so wanda yake so na gaske gangariya da mutum zai yi ibada da shi ƙarƙashin wannan suna, sai kuma ya keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, babu shirka, khalisa saboda shi. Sannan kuma idan zai ibadar, kamar yadda sharafin ibada, duk irin tsarkin ibada sai an koya daga gurin Annabi alaihi salatu wasalam. In ba a koya daga wurin shi ba, Allah baya so. Duk irin tsarkin ibada Allah baya santa sai mutum ya jira manzansa alaihi salatu wasalam ya koya masa. Idan mutum ya zo da ibada, Ba Annabi alaihi salatu wasallam ne ya koya mutum ba, duk irin yanda ya yi ta dan Allah, Allah baya so. Haka idan mutum ya kwaikwayi Annabi alaihi salatu wasallam a ibada amma ba dan Allah ya ba, shi ma Allah baya so. Ibada dole ta zama khalisa wa sawab, ta zama dan Allah kuma an yi koyi da Annabi alaihi salatu wasallam. Wannan shine sharaɗin karɓar ibada. To mutum ya keɓance, ya kaɗaita Allah subhanahu wataala da bauta, sannan kuma ya liƙe, ya nace zuciyarsa ta ta'allaka da rahamar Allah. Wannan ibada ce ƙarƙashin wannan suna. Zuciyarsa ta ta'allaka da wannan da rahamar Allah. Wato duk motsin da ya kwaɗayin da yake rahamar Allah, rahamar Allah. Za mu ga addu'o'in Annabi alaihi salatu wassalam, subhanallah, wato suna nuna mana cewar naciya da kwaɗayi ga rahamar Allah subhanahu wataala. Sannan mutum kuma a cikin ƙarƙashin ibadar da zai yi sai ya kaucewa duk wata hanya hana shi samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato abin da za mu fahimta yan uwa shine duk laifin da muka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya rattaba la'ana a kansa, ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya la'anci mai wannan laifin, to wallahi in dai mutum yana kai kansa wannan laifi zai ta nisanta ga rahmar Allah. Abin da ake nufi daga la'ana, nisanta daga rahmar Allah, nisanta daga rahmar Allah subhanahu wataala. Da haka musulmai suna wasa, ba sa damuwa da a ce wannan laifi, musamman kabira kaba'ir na laifuka, ba sa damuwa da cewar wannan laifi la'anta ce a kan shi, kawai mutum sai ya shiga. Yanzu kamar misali, abinda musulmai suke wasa da shi, matan musulmai suke wasa da shi, iyaye ba su tsaya tsayin daka ba, mazaje ba su tsaya tsayin daka ba, yayye ba su tsaya tsayin daka ba akan sutura ta musulunci lokacin fitar mace. Lokacin fitar mace hatsari ne mace ta fita da tabarruj da ado da duk wani kaya masu ado, hatsari ne. Dole ta fita da sifar da musulunci yake so ta fita da shi, ta lulluɓe jikinta da kaya waɗanda ba su da ado, ba su da turare, ba na alfahari ba, ba su kama da kayan maza ba, ba su kama da kayan kafirai ba, ba su matse ta ba, ba su kuma share-sharen da suke fito mata da ciki ba. Wannan shine ka'idar hijabi na shari'a. In ko ba ta haka ba, Annabi alaihi salatu wassalam a cikin magana sai ce il'anuhunna, ku la'ance su. Ku duba wannan kallon. Annabi alaihi salatu wasalam shine fa yace a hadisin da Muslim ya rawaito, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Amma kuma a nan saboda laifin da musulmi yayi, musulma ta yi, yace il'anuhunna, ku la'ance su, fa innahunna mal'unat, saboda su la'antattu ne. Ai wannan ku ya isa ya ba mutum tsoro, ya isa ya sa mutum ya haƙura kada ya bi shaitan. Na farko ga fushin Allah, na biyu ga taɓarɓarewar rayuwa, ga nisantar rahmar Allah subhanahu wataala. Amma duka mun yi biris, mun mai da hijabi kamar ra'ayi. In wannan ta sa ce ai su ra'ayinsu ne sa hijabi bilin bilin. Ni gaskiya ba zan iya ba, wata rana dai ina sakawa. Ma ma'ana in mutum ya yi imani da Allah sallama masa yake yi. Musulunci bai hana ki kwalliya ba, shi ma shi ne ya tsara miki ma ki zama 'yar gaske, macen gaske. Amma ki sani akwai wurin da za ki kwalliya. Saboda idan mace ta fita da tabarruj, ta cuci kanta, ta cutar da wasu, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa mumilatu, karkatattu daga bin Allah, ma'ana sun karkace, sun kangare, ma'ilat, masu kuma karkatarwa. Bayan da suka karkace suka ƙi bin daidai, sai kuma suke son wasu masu karkacewa bin Allah su biyo su ai fasikanci. Fasikanci ba sai an yi zina ba, ido yana zina, hannu yana zina, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa. Sannan a rikitar da zukatan mai mazaje su rikice su zama fasikai, kullum suna tunanin fasikanci. Da haka musulmi Annabi alaihi salatu wasallam ce il'anuhunna, kula an ce su, fa innahunna mal'unat, saboda su la'antattu ne.
Da haka mutum idan dai ibadar da zai ƙarƙashin wannan suna ya kiyaye dukkanin aikin da zai jawo masa la'anta, ya san shi, ya kauce masa. Allah ya taimake mu. To daga cikin ibadar da mutum zai yi ƙarƙashin wannan suna shine ya ji tausayin kansa. Dama Ar-Rahman mai jin ƙai, mai jin ƙai, jin ƙai ya haɗa da rahama, ni'ima, duka kafa. Mutum an yarhama nafsa, wato mutum ya ji ƙan kansa, ya ji tausayin kansa. Ta yaya? Ta hanyar yadda zai kaucewa ya kare kansa daga munanan ɗabi'u, da yadda zai wa kansa ɓarnar lokaci, ya ɓarnatar da lokacinsa, wasting time ɗin shi. Time kuma in ya tafi baya dawowa, sai dai wani. To haka mutum zai ji tausayin kansa, saboda ɗan adam abin tausayi ne ‘yan uwa. Mu faɗa mu maimaita, mu faɗa a zuci, mu yi zancen nan a hankali da mu da zuciyarmu, kowa ya duba kansa, yi lissafi dalla-dalla, shi abin tausayi ne. Tausayin gaske, mutum ya tausaya wa kansa, ya tsiratar da kansa ga abin da zai kai shi ga fushin Allah. Fushin Allah shine azaba, wallahi. Sannan bayan wannan, yana daga cikin ibadar da mutum zai ƙarƙashin wannan suna ya yawaita ayyuka na ƙwarai, saboda su suke janyo rahmar Allah. Ayyuka na ƙwarai su suke janyo rahmar Allah ga bawa. Sannan bayan wannan, ibadar da mutum zai yi a ƙarƙashin wannan suna shine ya ɗabi'antu da rahma, ya ɗabi'antu wato da jin ƙai. Hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, suka ittifaqi a kai. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man la yarham la yurham, wanda baya jin ƙai ba a jin kansa. Wato mutum ya zama mai jin ƙai, mutum ya zama mai tausayi, mutum ya zama mai rahama, shine ma'ana ya zama mai tausayi, mai jin ƙai. Allah subhanahu ta'ala mai tausayi ne gare mu. Da haka da ya halicce mu sai ya kama mana duk abin da muke buƙata. Ya kama mana iska, ya kama mana ruwa, ya kama mana abinci, ya kama mana komai. Ya nufe mu mu iya sassa, mu iya gina gida saboda mu huta da daddare. Ya nufe mu da yin bacci, ya nufe mu da farkawa, mu tafi mu nemo arziki wanda za mu yi amfani da shi a rayuwarmu, wanda zai taimake mu mu tanadin lahira. Saboda lahira gaske ce, ita kuma ‘yar tanadi ce. To saboda haka mutum sai ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta jin ƙai. Idan kuwa ba shi da jin ƙai, ba shi da tausayi, ba shi da rangwame, to ya sani la yurham, shi ma ba za a ji tausayinsa ba. Wa yake jin tausayi? Allah subhanahu ta'ala. Da haka idan baya jin tausayin bayinsa, idan mutum baya jin tausayin bayin Allah, shi ma zai rasa tausayin Allah, zai rasa tausayin kuma masu tausayi daga cikin bayin Allah. Da haka ‘yan uwa sai mu duba wannan rayuwa da muke ciki, rayuwa ta azabta juna. Ka ɗauko kaya ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ka yi ƙari, ƙari na hauka, ƙari na taɓin ƙwaƙwalwa, ƙarin da iyaye da kakanni waɗanda suka mutu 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 ba su taɓa ganin wannan fitinar ba. Ƙarin hauka, kamar ya zama na ciwon mutum shan magani yake yi, psychiatric, kamar mutum psychiatric patient ne wajen ƙari. Ƙarin hauka, rashin tausayi ne. Don haka al'amari na mamaki ga shari'ar musulunci. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, wato annabi alaihi salatu wasalam yana da salon da'awa kala-kala. Wani lokaci kawai ya bijiro da umarni daga wurin Allah, wani lokaci ya bijiro da hani, wani lokaci kuma a hikimance zai zuba addu'a, mai rabo ya yi wannan abin ya samu wannan addu'a. Wato sai annabi alaihi salatu wasallam ke cewa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, yace rahimallahu ra'an, rahimallahu ra'an samahan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qatada. Wato addu'a yi wa mutum guda uku. Yace Allah yayi rahama ga mutumin da Samhan idza ba'a, mai sassauci ne, mai sauƙin hali ne idan zai siyar. Baya double wannan haukan baya yi. Haba. Wa idza ishtara, haka ma idan zai siya ba zai matse mai siyarwa ba, irin ya zama cewar ya matsa mutum bai samu riba ba. A'a, moderate. Yana duban maslahar kansa, yana duban maslahar wanda zai siya a wurin shi. Ya zama na cewa samahan idza ba'a, idan zai siyar ba zai tsawwala ba, zai bi iya abin da zai iya samu na riba, riba halal ce, amma banda irin wannan haukan yanzu da ake fama da shi. Kuma wallahi duk ɗan kasuwa ya ji tsoron abin da zai je ya zo game da wannan, wallahi game da aikin Allah. Wallahi Allah ba zai bar mu ba muna wannan rayuwar haukar, wallahi ba zai bar mu a haka ba, ba zai yiwu ba, ba haka Allah yake ba wallahi. Bayi su zama haka kawai shi kenan, sai kawai da abin da mutum ya ga dama zai yi, ba zai saurari shari'a ba, ba zai dubi shari'a ba, a'a kawai abin da yake tunani abin son zuciyarsa. Wallahi ba haka Allah yake ba, sai dai kawai abin tsoro Allah ya tsare. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa rahimallahu ra'an, rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qatada. Wato mai sauƙi, mai sassauci idan zai siyar, mai sassauci idan zai siya, haka ma wajen bashi mai sassauci ne, mai sauƙin hali. Wato idan ya baka bashi ba zai kai ka ƙara ba, ba zai takura maka ba, ba zai tona maka asiri ba, a'a zai duba ga yanayin da kake ciki. Yanayin da kake ciki idan ya zama na cewar baka da halin biyansa, to ba zai kai ka ga tozartawa ba, zai yi haƙuri har ka samu abin da zaka bashi. Kar kuma masu karɓar bashi su ji wannan abin su maƙale cewar ba za su ba da bashi ga waɗanda suka karɓi bashi a gurinsu ba, to su sani su already an gama komai a kansu. Nabi alaihi salatu wassalam hadisansa daban-daban akan wanda ya karɓi bashi ba niyyar biya. Duk wanda ya karɓi bashi ba da niyyar ya biya ba, ranar kiyama za a tashe shi cikin ɓarayi. Wallahi. Kuma bashi daidai da ƙwandala mutum ya mutu da ita baya niyyar ya biya, ko yana yi niyyar ya biya. Akwai sahabi dirhamai, diranai, diranan, dinare guda biyu a kansa Annabi alaihi salatu har ya taku zai masa sallah sai ya juyo. Ya yi taka zai masa sallah, zai tafi masa sallah, ya ce a alaihi dai, shin akwai bashi a kansa? Suka ce na'am. Suka ce dinare biyu ne. Wallahi sai ya dawo, bai yi sallah ba, sai ce shi masa sallah. Sahabi wanda ya imani da Allah, imani na gaske, wanda ya imani da Annabi alaihi salatu wasallam, ya zauna da shi, ya gan shi, ya taimake shi. Annabi alaihi salatu wasallam bai masa sallah ba saboda ni dinare guda biyu da ake bin sa bashi ya mutu bai biya ba. Bai masa sallah ba, sai da ɗaya daga cikin sahabbai Abu Qatada, Allah ya ƙara musu aminci da yadda, yace ya ɗauke wannan dinaran ɗin. Da yace ya ɗauke, Annabi alaihi salatu wasallam ya jaddada masa cewar kana nufin ya sauka daga kansa ya koma kanka? Yace na'am. Sannan sai ya masa sallah. Washe gari saboda hidimar abubuwan da ya faru, Abu Qatada bai je ya wannan ba, bai je ya biya bashi ba. Yana zuwa wurin Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ma fa'ala dirana, yaya an biya wannan dinarai? Abu Qatada ya ce bai biya ba. Sannan da Abu Qatada ya biya, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa yanzu fatarsa ta yi masa sanyi. To saboda haka duk wanda yake wasa da bashi yana wasa da kansa ne. Amma bashi, Annabi alaihi salatu wasalam abin da ya faɗa mana alkhairi na shari'ar mu shine duk wanda ya karɓi bashi da niyyar ya biya, sai ya ce Allah zai biya masa. Wallahi in dai mutum yana da niyyar ya biya bashi, bashi halal ne, jaiz, mutum zai iya karɓa. Wanda ya fi kowa a halittar Allah, Annabi kenan alaihi salatu wasalam, ya karɓi bashi. Amma kuskuren da musulmai suke su karɓi bashi ba da niyyar su biya ba, to mutum yana cikin hatsari.
Amma idan mutum ya karɓi bashi da niyyar ya biya, Allah subhanahu ta'ala, Annabi mu alaihi salatu wasallam ya yi mana alƙawarin cewar Allah zai biya mutum. Wato Allah zai yassare masa yadda zai biya wannan bashi. Za mu ga cewar yanzu kamar wannan sahabi, Allah ya ƙara masa aminci da yadda da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasallam, da ya mutu bai biya ba, yana da niyyar biya. Don haka Allah bai bar shi ba sai da ya bashi wanda zai biya masa. Allah ne ya biya masa. Saboda haka 'yan kasuwar mu su duba wannan hadisi, mi musu nasiha da wannan hadisi. Wato Annabi alaihi salatu wasallam addu'a yayi, Allah ya rahama ga mutumin da yake da sauƙin hali idan zai siyar, yake da sauƙin hali idan zai siya, yake da sauƙin hali a wurin bashi, mu'amala da bashi. Da haka idan Annabi alaihi salatu wasallam yayi wa mutum addu'ar rahama, in yi wannan abin me yake tunanin zai faru a gare shi? Rahamar Allah fa ita ce kankat alkhairi. To, subhanallah. To sai kuma tawassuli da wannan suna Ar-Rahman. Wato duk ni'imar da mutum yake so a gurin Allah ya roƙe shi da wannan suna Ar-Rahman. Saboda dukkan ni'imomi suna ƙarƙashi su ne rahama. Duk ni'imar da mutum yake so ya roƙe shi da Ya Rahman, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Rahman, Ya Rahman duniya wal akhirah. Mutum ya roƙi Allah da wannan suna. Za mu ga a cikin addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Allahumma, ma'ana ya wanda ya cancanci ibada shi shi kaɗai, rahmataka arju, rahamarka nake kwaɗayi, nake ƙauna, nake fata. Sai ci gaba, fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa ant. Addu'a ce babba wannan addu'a, wanda ya iya ta yana da wani jarin da baya raguwa, kullum ƙaruwa yake. Sannan daga cikin addu'a Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa Allahumma inni as'aluka min fadlik wa rahmatik. Dan haka mutum zai tawassuli da wannan suna. Allahumma, yana tawassuli, yana neman rahmar Allah subhanahu wataala. Sannan ga addu'o'in Annabi alaihi salatu wasallam na neman rahama da tawassuli ne da wannan suna na Allah subhanahu wataala mai girma, mai matuƙar faranta ran wanda ya imani da shi. To sai sunan da muka yi Ar-Rahim. Shi ma sunan Allah Ar-Rahim ɗaya yake da Ar-Rahman, sai dai bambancin su kamar yadda bayani ya gabata. Ar-Rahman mai baibayayyiyar rahama, jin kansa ga kowa da kowa a duniya, amma Ar-Rahim jin kansa kuma mai keɓantacce ne ga waɗanda suka yi imani da shi. Duk wanda bai imani da shi ba in ya je lahira ba zai samu jin kai ba. Da haka mutum yana cikin fitina in dai har bai da imani ya je lahira. Rahama duk da Allah subhanahu ta'ala ke providing ban da shi. Don haka a nan zan yi amfani da dama, akwai tambayar da wata ‘yar uwa ta turo akan tana tambayar abin da take ji mutane suna faɗa, suna cewa duk yawan aikin mutum Allah baya kallon wannan aikin, rahamarsa ce kaɗai za ta shigar da mutum aljanna. Haka mutane suke cewa. Saboda haka sai su miƙe ƙafa, sai su sangarce, su yi abin da suke so. To abin da za mu fahimta shine kowa da kowa kamar yadda na faɗa yana shan rahamar Allah, yana cin rahamar Allah, yana cikin rahamar Allah a duniya. Amma wallahi idan mutum ya yadda ya taka ƙafarsa ya je lahira ba tare da ya je da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya je da shi ba, wannan baya daga cikin wanda zai samu rahmar Allah. Saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kana bil mu'minina rahiman, Allah ya kasance mai jin kai ga mu'minai a lahira kenan. Waɗanda ba mu'minai ba ba za su samu jin kai ba. Kuma ma'anar kamar misali subhanallahi, mutum ya ta fata, waɗanda suke faɗa wannan magana suna da yawa. Kawai su abin da suke kwaɗayin rahamar Allah, suke ai rahamar Allah mai faɗi ce, su sani rahamar Allah mai faɗi ce, Mai faɗi, wasi'at kulla shay haka ya faɗa, amma a duniya. A lahira kuma keɓantacciya ce. Su duba su gani, kafirai suna ci, suna sha, suna sheƙar iska, suna da lafiya, suna da komai, suna da kyan jiki, ba abin da ba su, suna da kuɗi, suna da gidaje masu kyau, guraren kwance su masu kyau, abubuwan hawa su masu kyau, ƙasar su masu kyau, hatta titunan da yawa daga cikin kafirai, titunan wasu daga cikin kafiran sun fi ɗakunan wasu daga cikin musulmai kyau, saboda titunan su na ƙasashen waje wanke shi ake. Kamar yadda mutum zai mopping, ya mopping ɗin falon shi, komai floor ɗin falon shi, haka haka ake yin a wanke tituna. Da haka in ka je ko tsinke ba za ka gani a wannan ɗinsu ba. To saboda haka menene wannan? Rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Za ka ce Allah ya fi son su ne a kanka? In ka faɗa haka ba ka yi imani da Allah ba. Allah yana da ƙa'ida, tun da ya kawo mu duniya zai ba kowa abin da yake buƙata, amma kuma yanda ya tsara abin da zai faru ga kowa shi zai faru. Allah kasa arziki yayi. Wancan ya kaddara zai bashi kaza, wancan ya kaddara zai bashi kaza, wancan ya kaddara zai bashi kaza, haka ya karkasa. Saboda haka ba zai canja ba dan wani. Duniya Allah subhanahu wataala yana ba da ita ga wanda yake so da wanda baya so. Ba wani alama ce wai Allah yana son mutum ba. Amma imani Allah yana ba da shi ga wanda yake so. Baya ba da imani ga wanda baya so. Da haka duk mutumin da kaga yana da imani alama ce ta Allah yana son sa. Mutumin da aka bashi duniya yana da imani alama ce ta Allah subhanahu wataala yana son sa, kuma ya bashi duniya saboda ya ni'imta shi, haka ya rubuta masa. Saboda ya buɗa masa hanyar da zai kuma bunƙasa neman lahirar shi. Wannan wata fatsala ce, ba wanda ya isa ce da Allah da me kai. Amma mu sani mutum ya zauna ya miƙe kafa ya abin da ya ga dama, ya kangarewa da'a ga Allah subhanahu ta'ala da umarninsa, sannan ya dinga cewa ai Allah baya kallon aikin mai aiki, shi kuma yana tunanin a kalle shi a yi masa rahama a lahira, to ya cuci kansa, ya yaudar kansa. Maganar Allah baya kallon aiki duk yawansa, wannan ƙarya ne. Allah ku shi yake kallon aiki komai ƙanƙantarsa. Allah shine Shakir, shine Hamid, shine Allah, shine mai godiya. Komai ƙanƙantar aiki Allah zai karɓa, in dai an yi dan shi, an ba Annabi alaihi salatu wasalam, Allah zai karɓa kuma ya gode kuma ya ba da lada. In ba ku manta ba, a baya na yi magana akan hadisi, Annabi alaihi salatu wasalam ke cewa wanda ya yi sadaka da kwatankwacin ƙwayar dabino, dubi dabino nawa ne guda ɗaya, amma min kasabin tayyib, daga cikin dukiyar da mutum ya nema ta halal ko ya samu a halal. Wala yaqbalu Allahu illa tayyiban. Annabi alaihi salatu ke cewa kuma Allah baya karɓa aiki sai tsarkakake. Da haka min kasabin tayyib, daga halal. To idan mutum ya wannan, fa inna Allah yuqabbiluha bi yamini, Allah zai karɓe ta da hannun damansa ya rainan masa da ita, kamar yadda mutum yake rainan ɗan dokinsa, har wannan sadakar sai ta zama kamar matsayin jabal, dutse. Allah ku shine mai godiya. Don haka maganar cewar Allah baya kallon aiki da yawansa ƙarya ne. Kawai mutane waɗanda ba sa son biyayya ga Allah suna hassada ne ga waɗanda suke biyayya ga Allah. Saboda haka su sai su ga cewar ai aikin su ba wani abu ba ne, su da suka zauna ba su biyayya ba ma sai su zo su wuce. Wannan duka shirme ne da yaudarar kai. Idan mutum yana fatan rahmar Allah, ga abin da zai, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, ga irin waɗanda suke fatan rahmar Allah. A cikin suratul Baqara aya ta 218, Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Wato ga samfur ɗin waɗanda su ne suke fata, suke ƙauna, suke kwaɗayin rahmar Allah. Allah ce wallahu ghafurur rahim. Kun ji ar-rahim ya fito. Wato waɗanda suka yi imani, sai da imani. Wallazina hajaru, kuma suka yi hijira. In ma baka yi hijira ta gari zuwa gari baka yi hijira ta laifukanka.
Ita ce afdalul hijira. Walladhina hajaru wajahadu, sannan suka yi jihadi. Idan ma yanzu ba jihadi na takobi, akwai jihadin da za ka yi wa kanka. Ka nisanci ayyuka munana, su ne shine afdalul jihad. Wajahadu fi sabilillah, sannan a taimaki hanyar da addinin Allah za ta tafi ɗoɗar, ma'ana a taimakawa addinin Allah. A yi ƙoƙari a yi jihadi wajen tabbaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce to waɗanda suke da wannan qualities ɗin, ula'ika yarjuna rahmatallah, su ne suke ƙauna, suke fatan rahmar Allah. Ba wanda zai zauna ba kawai ya miƙe kafa yana sukan masu biyayya, yana ganin aikin da suka yi ba wani aiki ba ne, shi da yi rashin da'ar wai shi za a sa a rahama. Ai Allah ba haka yake ba. Allah yana kallon aiki komai kankantarsa kuma ya gode. Allah subhanahu wataala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Da haka waɗanda suka yi aiki na ƙwarai ba za su zama kamar irin waɗanda ba su yi aiki na ƙwarai ba. Allah baya haka, ba haka yake ba. To wannan shine. To saboda haka maganar kuma mutum di yawan aikin sai ce zai siya masa aljanna, a nan ake wannan kuma kuskure ne. Ba wani wanda yawan aikinsa zai siya masa aljanna. Allah yana ba da aljanna ne domin rahamarsa. A cikin hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbai, babu wani daga cikinku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Me ma'ana? Wato rahama ce ta Allah. In mutum yana takamar aiki, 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 har shi ya kai gejin da zai shiga aljanna, babu wannan. Mutum ya sani duk wata ta'a da yayi wa Allah, idan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ya sa shi aljanna, to rahama yi masa. Amma wannan aikin tsadarsa ba zai iya siyan aljanna ba, saboda girman abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara aljanna. Sai sahabbai suka ce, qalu wala anta ya rasulullah, suka ce ko kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce qala, ya ce wala ana, ya ce ko ni. Annabi alaihi salatu wasallam nuna mana ko shi ayyukansa, duba aikin Annabi alaihi salatu wasallam, kowane motsi a cikin ibada yake. Yace sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa. Wato rahamar Allah ce take ba mutum aljanna. Yanzu bar ne mana misali abin da za mu fahimta. Kamar misali ne a ce mutum ne kamar ya haifi ɗa, ai ɗa mallakin shi ne, sai zama na cewa da ɗa ya tasa sai buɗe masa katafaren gurin business, ya zuba kuɗi mai yawa a ciki, ya ce to ya zauna. Ya zauna, aka juya wannan kuɗi, kuɗi suka bunƙasa. Da wannan kuɗi sai mahaifi ya ɗauka, sai ya sewa yaron nan gida, sai ya sewa yaron nan abin hawa, sai ya sewa yaron, sai ya shirya wa yaron nan aure, ya ba shi duk wani abu da zai yi aure. To abin da za mu fahimta, wannan abin da mahaifi ya yi, aikin da ɗansa ya yi, ya isa ya sai wannan, ya isa ya sai wannan abin da mahaifi ya masa, ya sai gida, ya sai abin hawa, ya shirya masa aure. Ai kun ga menene? Ai alkhairi ne. To kamar haka za mu duba, kamar haka za mu duba, Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu. Duk wata ibada da za mu masa, da me za mu masa? Da jikunan mu ne fa. Shi ya halicci jikunan, shi yake ba su lafiya, shi yake ba su tasarruf yanda za su yi motsi su yi komai. Kowane abu kaga kayi, taimakon ka akai kai shi, in ba taimake ka ba za ka yi ba. Saboda haka daga ƙarshe duka fadalar ta Allah ce subhanahu wata'ala, da haka rahamarsa ce take sawa ya ba da aljanna. Mun fahimta ko? Amma masu ruɗar kansu maza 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 su daina, kan su zo ranar da ido zai raina fata. Allah kai mana tsari ya Allah. Da haka daga cikin wato abin da za mu gane rahamar Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ambaci aljanna kacokam da rahama. Allah subhanahu wata'ala ke cewa cikin sura Ali Imran, Aya ta 157. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Da haka aljanna rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To, daga cikin ibada a ƙarƙashin wannan suna shine in dai har mutum ya yi imani Allah shine Ar-Rahim, mai jin ƙan mumine a lahira, to sai ya bi hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala zai ji kansa. Wato mutum ya lizimci ayyukan alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa ya ji tausayinsa a lahira, ya keɓance shi da rahama. A duniya kowa ya sha ruwa, a duniya kowa ya ci abinci, a duniya kowa ya sheƙi iska, amma wallahi a lahira ba wanda ya isa ya ci abinci sai mai imani. In kuwa kaga ɗan wuta ya ci abinci to na azaba ne. A lahira ba wanda ya isa ya sha ruwa wallahi sai mai imani. In kuwa kaga mutum ya sha ruwa a lahira to na azaba ne. Wasu kuma an hamiman, Allah subhanahu wataala ce a shayar da su ruwa tafasashe, me zai faru? Sai ya karkatse hanjayen cikinsu. Saboda dan haka mu lura, wallahi ba wanda ya isa ya kwanta a lahira. In ku ga mutum ya kwanta a lahira to ba shi da sai mai imani. Wanda ku ya kwanta a lahira lami lafiya, wanda ku ya kwanta a lahira ba shi da imani, wallahi a cikin wuta ya kwanta. Kwanciya cikin wuta kuma rubda ciki ne, kifawa, kifa fuska za a yi. Saboda haka mu yi hankali, rahama ta Allah bai bai take a duniya yanzu, kowa yana kwankwaɗarta, kafiri da musulmi. Wallahi a lahira Allah subhanahu ta'ala baya ba da rahamarsa komai ƙanƙantarta wallahi ga wanda bai je da imani ba. Wanda kuma yawa kansa sagege duwa ya zauna yayi wasa, zai je ya iske abubuwa daban-daban. Ya Allah kai mana tsari. Zaka tawassuli da wannan suna, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa Allahumma ghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Saboda haka mutum idan zai yi addu'a zai roƙa wa kansa rahama ta Allah subhanahu wataala. Ar-Rahman Ar-Rahim duka ma'anarsu ɗaya, sai dai bambancin su Ar-Rahman wanda rahamarsa take banta a duniya. Sannan kamar yadda aka kuka ji bayani ya gabata a lokacin da aka yi bayani akan ma'anarsa, bayan a duniya ma da ya ba wa kowa da kowa generally ni'imar, sannan kuma akwai wacce ya keɓance muminai a duniya da ita, Ar-Rahman kenan. Akwai wacce ya keɓance na irin rahama ta imani, ta shiriya, ta tabbatuwa, duka wannan ya keɓance mumini. Kafirai ba su da ita. Kafirai za su ci, su sha, su sa, su yi komai, su kwanta, su yawo a ban ƙasa, su komai, duka rahamarsa ce. Muminai kuma su ma su ci, su sha, su yi komai, amma suna da shiriya, suna da imani. Kun ga wata ziyada ne, haka Allah yake. Duk lokacin da ya bada abu general, to zai kuma ƙari ga waɗanda suka yi imani da shi, kamar yadda bayani ya gabata. To ƴan uwa, gashi awa ɗaya ta yi, kamar yadda ne alƙawarin shirin zai dinga kaiwa, kuma ban ƙarasa ba. Amma insha Allah za mu tsaya a nan da izinin Allah da rahmar Allah. Wani sati zan ɗora akan sunan Allah Ar-Raziq Ar-Razzaq, shine ba a yi maganar ibadar da zamu yi da shi ba. Insha Allah idan na ɗora kuma sai in ci gaba da wasu sunayen mu ci gaba insha Allah. Fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala masu yawa a gare mu. Allah subhanahu ta'ala ya mana shiriya, ya taimake mu mu ba hanyar da za mu san shi, mu sami imani tabbatacce ingantacce. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dauriya da tabbatuwa akan addininsa na gaske wanda annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.